الحمد لله الذي رفع بالعلم أقدارا وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل ماء الهواء ولا يضطرب ماء الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الذين حملوا الدين صافيا وبلغوا الدين وافيا وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 1 ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448 yanzu, wanda ya daidai da 16 daga watan 6 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Shehu Usman ɗan ƙasa mai kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 113 ga wanda suke da littafi a hannunsu. Kafin in shiga bayani akan majalisi na 113, akwai wasu bayanai da nake so in yi, sannan kuma daga baya sai in zo in ɗora, sai in ci gaba da yin karatu gwargwadon yadda lokaci ya tsaya. Dama adatan inda aka ga na karyo kwana da rediyon nan, an san akwai bayani. A matsala ta farko da nake so in fara da ita, akwai matsalar kudancin Najeriya. Najeriya tun da aka gina ta aka haɗa ta akan munafunci ake rayuwa tsakanin kudu da arewa. Mutanen Nijar da addininmu da al'adanmu da yare mafi yawanci kusan ɗaya, sai aka fassale mu daga gare su, aka ɗauko mutanen da galibi ta fuskar al'ada da addini da yare an rabu, sai aka haɗa mu da su, sai aka ce sai an zauna. To sai ya zamanto hatta waɗanda ma addinin ya haɗa galibi sukan fifita ƙabilanci sama da addinin. Yau da safe ko cikin 'yan kwanakin nan an waye gari wannan jihar daga cikin jihohin Yarbawa, wato jihar Ondo, wannan ƙungiyar da suka kafa ta Amotekun ɗin nan, bari ku ga wulaƙanci da cin mutunci na ƙarshe da suka yi wa al'ummarmu. Bahaushe ya samu kansa abin da ake cewa tsaka mai wuya. Duk inda ya bi yana rayuwa babu daɗi. Can in kai can ba ruwansu da maganan Bafulatani suke yi ba. A'a, in dai daga yankin nan ka fito to hukuncin ku ɗaya. Na sha faɗa na ce ga wanda bai sani ba, da ka haura gadar Lakwata kai nan, na rantse da Allah daga nan za a fara yi maka mu'amala yadda ka san ka tsallaka wata ƙasa ba a Najeriya kake ba. A haka ke muke rayuwa. Bari ku ji abin da suka faɗa a nan gurin. Kun gani? Za ku ga don wulaƙanci har da nambobi da komai, kuma sai da aka kama al'ummarmu waɗanda suke ɗauke, mafi yawancinsu mata ne, da shi'ar na addini da hijabi. Kun gansu nan, kowace aka zo aka yi mata rubutu a baya aka manna cewa yanzu ba a da wata buƙata, abinda ake buƙata shine su tattara su bar nan yankin. A ƙasar da aka ce idan an haife ka a guri kai ɗan gurin ne, a ƙasar da aka ce ɗan ƙasa yana da ‘yancin a ko'ina ya yi mai ya rayu, amma fa su idan al'ummarsu ta zo nan yankin, mu muke jin cewa al'umma ɗaya ce, kowa yana da ‘yancin ya rayu. Amma in al'umman mu ta ban nan ta tsallaka ta yi can, su ba su yarda cewa ƙasa ɗaya ba ce, al'umman muna da ‘yanci a can yadda kowa ke rayuwa a ƙasar. Bari ku gan shi.
House of the state. They are here with us today. We have concluded profiling, photography, thumb printing, and all security checks.
And they have equally signed an undertaking to go back to where they were coming from. So this movement back is going to be monitored by the Seriki who invited them and the leadership of the Miyetti Allah of Ondo State and the former SA on Hausa to take them back. The government will shoulder the responsibility of the logistics of monitoring back to where they are coming from. The government will shoulder the responsibility of the logistics of monitoring back to where they are coming from.
To kun ga wannan bayanan da ya yi da yawun gwamnati ya yi, ita Amotekun ɗin nan kafa ta aka yi, aiki take da sunan gwamnati, da sunan ta kawo tsaro. Aka zo aka tattara mutanen nan da sunan wai matsalar security, wanda kun ga mafi yawancinsu mata ne, ga su sanye da hijabi. Eh eh wai informer ne, wai sun yi kalli wa ga fa al'ummar mu. Saboda haka yanzu duk wata mace da ta yi can aka ganta da hijabi, to hukuncinta informer ce. Kaga ko dai ta haƙura, shi'ar na musulunci ta haƙura da shi nan kar a ce mata wa informer. So daga nan suka tattara cewa ba a buƙatar zaman sa a yankunan gaba ɗaya a jihar, ana buƙatar su. Na rantse da girman Allah, idan mu na nan shine abin da muka rasa gaba ɗaya. Ba wani mai ƙarfin halin da zai iya tashi ya ƙalubalanci wannan abin ya ce ba daidai ba ne. Ta yaushe da irin wannan son zuciyar Najeriya za ta zauna lafiya? Eh, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gwamna a jiha naga kayan al'umma ta haka, eh, wallahi ni da kaina zan tashi in ilani in ce in da kai dan gabaninmu daga nan wa kaga ya taba tashi magana ma yayi da sunan ya damu da ku, ballantana ya ɗauki mataki, ballantana ya tashi ya je can. To yanzu mu kaddara haka abinda suke faɗa, suke cewa wai informer ne. Kafin wannan lokacin al'umman mu bata san wannan ba, suwa suka zo suka koya wannan? To kullum ku da in an nuna al'ummar ku a can ana kama su saboda sun je wasu suna bara, kuna zagin su cewa sun zuban muku da mutunci, sun yi waye. Tsakaninku da Allah, da wacce ta je bara take yi, da waɗanda suka zo suna sai da ƙwaya, akwai waɗanda suna zama a ƙarƙashin gada saboda 'yan can ne, amma suna ganin cewa waɗannan ba barazana ba ne gare su. Bari ba ku misali ga wannan.
Anyhow, we work and we have money, so they work throughout the house for church.
On Sunday, motor go dey viral.
To kun ga waɗannan har yanzu fa a ƙarƙashin gada suke rayuwa, matasansu da matansu da mazansu da kayansu na shaye-shaye. Lala da waɗannan da aka nuna da hijabi da waɗannan da suke ƙarƙashin gada, suwaye a haƙƙu su zama matsala ga barazanar tsaro? To amma wannan tunda al'ummar su ne, ba matsala ba ne, sun yadda su basu su ci gaba da zama a ƙarƙashin gada. Wayannan tunda ba al'ummar su bane, to a yi me? Su bar musu area su da ƙasar su da yankin su su dawo. Wannan shine misali daga cikin misalai da zan bayar. Yanzu barin koma, wannan ita ce gaba ta ɗaya da nake so in yi magana akan ta cikin maganganun da zan yi a yau a wannan majalisar. Magana ta biyu da na kawo cewa su suke da haƙƙi wajen wa'annan mutanen lalacewa al'ummanmu, abinda al'ummanmu bata saba da shi ba na lalacewa sakamakon alaƙar Najeriya kudu da arewa al'ummanmu ta saba. Wallahi ka je ka bincika, da musulma bahaushiya wa'anda ake ce musu Hausa Fulani, akwai abin da yake na karuwanci ne wanda ba su da alaƙa da shi ko ɓanna, sai saboda waɗannan alaƙan. Na ba da misali yanzu masu zama a ƙarƙashin gada a Legas suwaye? Wanda duk ya san Legas ya taɓa zuwa zai gane abin da nake faɗa.
Magana ta gaba, wanda ita ce ta huɗu, matsalar da muka samu a Najeriya a yanzu, Allah Subhanahu wata'ala ya jarrabi da shugabanninmu da mugun bala'in ƙarya. Ƙarya. Dama hadisin Zubair bin al-Awwam da Annabi ya faɗi cewa ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun. Ba wani annabi da Allah ya taɓa aikowa kafin ni face yana da ƴan kundin bala, yana da ƴan gani kashe ni akan addini. Sai ya ce wa ashabu, yana da ɗaliban da ya akhuduna bi sunnatihi wa yaktaduna bi hadihi. Sai manzon Allah ya ce thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Bayan na kirkin sun wuce, ‘yan baya za su biyo baya, ya ƙuluna ma la yaf'alu, za su faɗi abin da ba za su aikata ba. Sannan wa yaf'aluna ma la yu'mar, za su aikata abin da ba shi aka ba su umarni aka ce su ba. Da yau an waye gari, ka duba ka gani, uba idan yana da mata guda huɗu a gida, Allah ya masa zuri'a ta ‘ya'ya. Daga ran da aka waye gari uba ne in yana ma ‘ya'yansa ƙarya, tsakaninka da Allah yana da ƙima a idansu a matsayinsa na uba, ko ƙimar ta faɗi? Eh, babu. To yau an waye gari shugabanninmu, duk lokacin da mutum zai yi magana guda 10, to da wuya ka iya samun ɗaya biyu gaskiya, za ka samu takwas ko tara ƙarya zai ma 'yan ƙasa. Kai fa har an kai matakin da wajen ƙarya, in za su yi ƙarya yanzu ba fa suna faɗa ba ne ma wai sai ƙaryar ma in za a yi ta a ɗan tsara ta ta ɗan yi kama da gaskiya gaskiya da hankalinka zai iya kamawa. A'a, in mutum ya tashi zai kantaro ƙaryar, kantaro ta kawai zai yi, ko ka yadda ko baka yadda ba, shi dai ya faɗa. Yasa sai a waye gari a ƙasar nan sai a ce maka macizai sun haɗi miliyoyin kuɗi. Sai a waye gari a ƙasar nan sai a ce maka ɓera ya haɗiye tarakto. Saboda wanda zai yi maganar yana faɗa ma mutane ko tunanin cewa ma maganar yanzu in yi ƙaryan ku yadda ko ka ku yadda ba matsalarsa ba ne, shi dai kawai zai yi mai zai faɗa kawai. Wannan shine matakin da aka kai. Ƙarya, abubuwa sun riga sun zama abin da suka zama. Na rantse da Allah, babu ranar da shugabanni a ƙasar nan za su dawo da ƙimarsu da mutuncinsu sai ran da suka dawo suna faɗa wa 'yan ƙasa gaskiya, kuma 'yan ƙasa su duba su ga maganar da suka faɗa gaskiya ne. In ba haka ba, za a kai lokacin da ba wani wanda zai zamanto yana da mutuncin da a to ina mutunci kai ƙarya kuma in zo in kare ka akan ƙarya. Eh, abu na gaba bayan wannan, daga nan sai abin da ya shafi ita kanta harkar tsaro da ake fama da ita, ƙarya sai ya shigo. Yanzu nawa ne jami'an tsaro za su ce sun kashe 'yan ta'adda kaza? Dan Allah, 'yan ƙasa kaso nawa ne ke yadda? Eh, shi yasa Dr. Ahmad ya taɓa wata magana yake cewa idan suka ce sun kashe adadi kaza na 'yan ta'adda, to su nuna muku inda suka kashe su da makaman da ke hannunsu. So nawa aka zo nan ƙasan a ce an kashe ɗan ta'addawa ne, a fitar da bayanai, a kira 'yan jaridu a gayyace su a masa bayani, bayan kwana 2 sai ka ji ya ɓulla wani guri. Sai maka sunansa? Eh? Har da jirgin me? Ni ma ko? Wallahi ga gani ban gani ba. A ce maka an kashe wani, ka talla wani, gobe sai ka ga ya da za ka fito ka faɗa masa kana shugaba, kaso 9 ƙarya ce. Ina aminci tsakanin wanda ake shugabanta da wanda yake shugaba, ina maganan aminci? Babu. To shi yasa hadisin da Annabi ya faɗa da ya ce thumma innaha takhlufu, sai ya ce yaquluna ma la yaf'alu wa yaf'aluna ma la yu'mar. Ai kun ga shi ne ma kaɗai ba a ɗaure ba da matarsa, akwai mutane tattare da shi da aka ɗaure su. Shin matar Janar Rabe ɗin nan da ya mutu, ita kaɗai ce rai da take da haƙƙin a kwato ta? Ragowar mutanen idan ba ta kashi aka yi zalunci kawukanmu. Eh? Sannan misali na biyu da za ku gane wannan, kun dai san A ƙa'ida ta ceton rai, tsakaninku da Allah, yadda take da haƙƙin a ceci ranta, raguwar mutanen da suke a Najeriya, rayukan 'yan makaranta yana da bambanci da rayukan da ba na 'yan makaranta ba. Da ku san da duk aka ce muku an je an ɗibi makaranta, tare da cewa abin da ya kamata a ɗauka shine rai rai ce. Najeriya ne duka kun yi rantsuwa za ku kare rayukansu da dukiyarsu kuma da Ƙur'ani in musulmi ne, amma wajen rayukan in matsala ta faru sai ku nuna akwai bambanci tsakanin ran wane da ran wane. Kuma in an ce ɗan makaranta muka ce dole sai ya zo ya hau ya shugabance mu saboda muna da buƙatar ya shugabanci, ko su suke zuwa su ce za su iya yi. Matsala ta gaba, tunda su suke zuwa su ce za su iya yi, idan kuna so ku gane haka, dan Allah wa ka sani cewa an zaɓe shi rayuwar shi bata canza ba da kafin a zaɓe shi? Duk Najeriya ku kawo man mutum ɗaya, duk yadda kuke kwatanta mai zato kuke ganin shi da gaskiya, faɗi mutum ɗaya da aka zaɓe shi rayuwar shi bata canza ba. Kafin a zaɓe shi suna da bambanci da bayan an yi mai bayan an zaɓe shi. Akwai bambanci ko babu? To tun da haka ne, shugabannin da suke tsayawa a zaɓe su da talakawan da ke zaɓe a cikinsu, waye ya taimaki wani, waye ya saman ma da wani hanyar da nan wasu daga cikinsu ko ‘'ya'yansu da matansu ba sa fitowa zaɓen? Ko kuma za ku fito ƙwanku dawa da duk abin da kuke da shi, ku fito don ku zaɓe su, su su hau kan wannan kujerar. Shi yasa na faɗa ma wasu nake cewa ni ba wanda ya isa yanzu ya zare min ido. Idan magana ce ta gaskiya, gaskiya ce. Dan ka ba a harkar shugabanci ba za ka gane akwai matsala ba sai ka dan Allah duk wanda ya ga ba zai iya ba ya sauka. Ko ba shi kenan ba? Ko kun taɓa ganin da matsalolin da suke kuka da komai, wani bayan ya hau ya zo ya ci kira na sun kira ni, wayanda za su nuna damuwarsu sun nuna damuwarsu cewa dan Allah muke. Na ce wallahi dan Allah muke, dan duk abin da wasu ke tunani ba haka ba ne. Na ce a aikin nan da muka zo muna da a yi discussion, a tattauna don shi ya kuɓuta, zai yadda da wannan. Amma lokacin da mutum ba shi yake hannu ba, sai zai ci ya rantsi da Allah. Kuma me yasa muka ɗauki wancan layin ada? Ba shi ba ne zaɓinmu na farko. Sai mun je mun yi aiki, mu bi dare, mai rescue ɗin mutane. Gobe sai ka ga wani jami'in tsaro babba a ƙasar nan maƙaryaci ya tara 'yan jaridu, wani ya ce su babu ruwansa da sulhu, ba su yadda da shi ba. A to jami'an tsaron da muke ɗauka mu tafi da su, ta ina muka samu su? To wannan munafuncin shine ba za mu yadda da shi ba. Idan an yadda akwai matsala, da gaske ake ana so a cire al'umman nan cikin matsala, to a yadda a zo a yi aikin nan da gaske. Amma ba za mu je mu yi aiki ba mu saka rayuwarmu cikin haɗari, sai mun dawo kawai sai kaga wani babba ya miƙe wai dan ya burge 'yan ƙasa ya faɗa musu abin da suke so, sai ya ce wallahi tallahi su ai ba su ba sulhu da 'yan ta'adda. Ɗazu-ɗazun nan ina sauraron wani daga cikin manyan ƙasar nan, malam yana magana, inda a gabana yake ni na san ƙarya yake, shi ma ya san maƙaryaci ne, ƙarya yake. A haka fa ake rayuwa a ƙasar nan ba. To shine muke faɗa muna ƙara nanatawa, duk wanda suka ga kaman a baya abin da muke na mu ceci al'umman nan wani zagon ƙasa muke shiryawa, sai muka ce mun bari. Idan kana da abin da za ka yi ka gyara abin da muka yi na kuskure, tashi ka gyara. In za ka yi abin da ya fi namu, ka tashi ka yi abin da ya fi namu. Shi za ga Dr. Ahmad ya faɗa, ya ce duk wanda kaga suna iza wutar sai an yi yaƙi, idan ba gaba za su shiga a yaƙin nan ba, Allah ya la'ance su. Haka ya faɗa. To yanzu kaɗan daga cikin misalai na irin gudunmawar da muka bayar, na rantse muku da Allah, lokacin inda wannan kwamitin yana aiki da wannan matsalar ta faru, sanda za mu tashi mu yi aiki, in mutumin nan ya kuɓuta, ba dole ba ne in baka da alaƙa da mu ba za ma ka iya sanin ta ya aka ya kuɓuta ba, wake da hannu wajen kubutarsa. Mun yi wannan ya fi so shurin masaki. Yanzu lokacin da aka je aka ɗibi 'yan mata a jihar Kebbi, Mutane da yawa ba su sani ba, wannan kwamitin shi ya tashi ya aiki aka karɓo wannan 'yan matan. Wani ɗan iska yana zaune, ko da sunan ɗan social media ko malami, ko da sunan ɗan fashin baƙi ko ɗan faskara baƙi ko ɗan wace tsiya, baka taɓa sanadin kuɓutar rayuwar wani ba. Amma waɗanda suke ƙoƙari sanda duk suka ga rayukan wasu cikin haɗari, su rescue ɗinsu su dawo da su, su kuma sai ku zauna sai ku yi ta zage-zage a kansu. Yanzu akwai ranar da ga Ali Azumi da Malam Ali na Sokoto da Malam Usman Shanono, muka tura su nan su je su karɓo wata mata. Na rantse muku da girman Allah, da tsautsayi ya gitta, da yanzu Ali ya zama marigayi. Su duka ukun da na tura ranar akan assignment ɗin karɓo matan nan, wallahi in banda Allah subhanahu wata'ala ya tsare, da dukkan su su uku ba sa duniya. To wannan haɗarin da su suka gitta mai a ranar, mun shafa fita mu gitta wannan haɗarin saboda wannan al'ummar. Mata ce aka zo aka kama ta a nan bayan NNPC, ta kai matsayin assistant controller a ɗaya daga cikin waɗannan harkokin na services ɗin nan, da mijinta fasto ne, shi ma fastowa ce, da yarsu. Sun kashe mijin, sai da ta kusan kwana 100 an rasa ya za a ajiya karɓo ta. Wannan kwamitin shi ya tashi je ya aiki aka karɓo matan nan. Ba magana muke wai ta musulmi ba fa, mu muna maganar 'yan ƙasa ne. Allah ce mana: "Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah." An-nafsu ta shiga ran musulmi da wanda ba musulmi ba. To ko wanda ba musulmi ba ne muka ga an tsare shi irin wannan tsarewar, muna jin zafin cewa bai kamata ya rayu a irin wannan situation ɗin ba. Wannan kwamitin yakan tashi ya iya ƙoƙarinsa wurin yadda za a yi ya ga ya karɓo mutane. Mutanen da aka zo aka je Kurmin Wali aka yi kidnapping ɗinsu, mutum 100 da wajen 80 da wani abu. Wannan kwamitin namu shi ya tashi ya aiki, kuma ba musulmi ba ne, Kiristoci ne. Aka san yadda aka yi kaso na farko ya kuɓuta, kaga kaso na biyun nan.
Ku nawa ne? 80 da nawa? To dukan ku kun fito? Ba wanda ya rage ko ɗaya? Dukan ku? Tun yaushe aka kama ku?
Muna sati da
Sati da kwana nawa? To me yasa aka kama ku? An sata musu babura? To yanzu dukan ku ba wanda ya rage hannunsu ko? Ba wanda ya rage? To shikenan, za ku je gida yau.
Yanzu kun ga wannan kaso na farko da muka karɓo, wannan kaso na biyu ne. Ba musulmi ba ne, Kiristoci ne. In banda wannan kwamitin ya tashi aiki, mutum 180 da wani abu tsautsayi na iya gittawa a kashe su. Amma irin wannan, in ba yanzu da nake faɗa ba, ba za ka taɓa jin an faɗa ba an ce yana daga cikin alherin da muka yi. Algata malam, dan Allah, ko rai ɗaya muka tashi muka yi sa musulunci suna kyautata mana zaton sun shiga matsala, za su samu mafita a hannunmu? Eh, to wannan na ba da misali ne ɗaya daga cikin misalai. Za ku iya tuna wani bidiyo kwanaki da wasu mata aka waye gari 'yan bindigan nan na dukansu da bindiga. Wannan bidiyon tashi mai iya abin da za mu iya yi, sai dai in Allah ya kaddara abu ya fi ƙarfin mu, sai mu yi haƙuri mu zira abu ido, amma mu kame hannunmu mu ce babu abin da za mu yi, muna iya ƙoƙarinmu. Wa'annan mutanen lokacin da aka nuna su ga halin da suke ciki, wannan kwamitin
Assalamu alaikum. Sunana Surayya Suleiman. Muna farin ciki da godiya da Allah ya kai mu wannan gari lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Sunana Sha'awa Muhammad. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah
Ko ɗaya daga cikin wa'inda aka kama, na ce ku ba da namban wayar da za a kira shi. Kun ga namban wayar shi nan mai 0 0 60 64 3 6 76. Wallahi yana zaune na sa aka kira shi cewa ya je guri, amma na mai uzuri da lokacin ya firgita, hatta fira da yan jaridu yadda aka yi suka kuɓuta ma ba zai iya ba. To wannan yana daga ciki. Duk irin waɗannan abubuwan suna nan waɗanda ba za su ƙirgu ba, waɗanda aka yi ƙarƙashin wannan.
Magana ta ƙarshe da zan yi, ko ta kusa da ƙarshe, wannan fitinar da mutane suke gani, na sha ka ba zai kai shekara 15 ba. Bari ku gani. To amma bari ku gani a shekarun wannan yaron nan, ka zo ka fi shiga fafutuka da iyayenka da 'yan uwanka, ka je za a ɗauke ka soja, a ce sai kana da English da maths kafin a ɗauke ka. Ko me haɗa harba bindiga da English da maths? Oho.
Kamar kai na kasa da kai, sawunka da kuma na gaba da kai. Wurin jeji ne ko kuma gari? Jeji ne wurin? Yanzu aka baka bindiga aka ce ka warware, za ka warware? Za ka iya? Iya wanda ka iya? Iyaka? To ka haɗa mu gani. Yanzu to shi kenan, ka aje shi.
Algata malam, a irin waɗannan yaran yanzu a ce ana koya musu bindiga. Na faɗa ma wasu, na ce ita bindiga tasrifinta yana da alaƙa da yadda jefa mun ganta fa da ido fa tana tafiya fa. To sai muka ga ba wata hanya da za a ba mu neman wa al'umman nan sauƙi, ba za a bi ta wannan hanyar. Sai ya zamanto duk wani ɗan iska shege matsiyaci wanda ba uwar shi aka kama ba, uban shi aka kama ba, ba shi ke hannu. Allah ya sa a ci gaba da kashe irinsu, saboda shi yana ganin kaman kisan ne zai sa dole a ɗauki mataki. Ba su san cewa ma, kaman yadda na faɗa, na ce musiba ce Allah ya jarrabe mu da ita. Yanzu ku ji abin da wannan yake faɗa.
Da ke raina.
Bari ku ji.
Wallahi Abubakar da aka kashe, da 'yan ta'adda suka kashe, in ma su suka kashe shi, suka sa bindiga suka harbe shi, in ma wata cuta ce wadda yake da ita, rashin lafiya ta sa, in ma macijin ya sare shi da ake ta raɗe raɗi, ni mutuwar shi ta yi man daidai, gwara da Allah bai dawo da shi ba.
Dan Allah ku yi.
Kuma duk
Kaman shekara 8 da ya wuce, wasu ina ganin wannan abin da ya faru sun manta cewa wannan ba shi ba ne na farko kuma ba shi ba ne na ƙarshe. Bari lissafa. Major shi Janar Abubakar Rabe shine na farko cikin janarorin da aka fara kashewa. Janar Idris Alkali, kowa ya san inda aka kama shi da kisan da aka mai da kuma bayan an yi mai biyo ba. Na biyu akwai Air Vice Marshal Alex Badeh, ya riƙe shugaban sojojin sama nawa. Na uku ko na huɗu akwai Major Janar Richard Duru, shi ma haka. Na biyar akwai wato a Major Janar Richard Duru, shi ma haka. Sannan na ainihin wato shida akwai Brigadier Janar Ume Odokore, shi ma haka. Jarrabe ba ne farko, fitina ce Allah ya jarraba ƙasa da ita. Farkon wajibin da ya kamata shine duk wanda ke da gudunmawar da zai bayar ya tashi ya bayar dan a kawo ƙarshen wa maganan su Sarkin Gobir. Kowa ya san yadda aka yi. To alaga ta malam, ana maka ba shi ba ne farko wannan. Amma yanzu ka duba, yanzu wannan ya mutu ka ce wai kayi munna, ka ji daɗi da aka kashe shi, dama baka so ya dawo ba, alaji.
Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS tana cikin waɗanda suke ba mu gudunmawa a harkar nan 100%. Amma sai ka je ka bincika, daga sanda muka ce mun janye, mun bari, da waye da waye hankalinsa ya tashi dan mun ce mun bari? To muna kuma ƙara tabbatarwa, wallahi mun bari. Yawa, mu ba wanda za mu yadda amfani da mu. A to algata malam, yaushe zaka ci gaba da saka kanka haɗari? Eh, wallahi malam, mun yadda cewa kar a ce shi babba ne, an samu matsala, an gajiya, sai ya fito sai ce, to wallahi aikin da kuka yi su ba su yadda da aikin ba, ba su da alaka da aikin. A yadda Malam Albani ya faɗa, tun da Arewa ba uwata ba ce, a ci gaba da tafiya a haka. Ni dai ba wani ɗan uwana da yake hannu da aka taɓa kama, uwata kuma ta bar duniya, ko kuwa ubana na ganin kuskure ne, ba zai kuma iya yin sama da abin da muka yi ba na ceto rayuwar wani. To ku rabu da shi, ɗan iska ne, ko malamin addini ne, bai da amfani. In kuma mutum ya isa ɗa ne da gaske a ko ina yake, to dan Allah ya tashi daidai da abin da muka yi ko abin da ya fi abin da muka yi. In kuma surutu za ka yi, to kaga surutun banza ne, ba shi da kowane irin mahalli. Saboda haka magana ta ƙarshe, da ni da kai maka auro mace, lokacin da na je zan auro ta, da aka zo za a ɗaura aure a masallaci, da Allah ba sai an faɗa ba, a ce da ci da sha da me da harkar lafiya, kuma bata sake ta ta je ta ci abinci ba, ƙwarin ƙasa da Allah ke ajiyewa. To shi yasa muke ƙara maimaitawa, duk wanda ke kan kujera yake ganin kaman wata alfarma yake wa mutane, kaman shi ke shan wahala sama da 'yan ƙasa, 'yan ƙasa, 'yan katin zaɓe yanzu. Dan Allah duk wanda bai da kati na zaɓe ya haƙuri je. Ɗaya kenan. Na biyu, dan Allah idan lokacin zaɓe yanzu, ka jira ka gani in an yi zaɓe a Legas ɗin, saboda al'ummar da ke fitowa su yi zaɓen a can mafi yawanci ba al'ummarsa ba ne. So muna kira ga in dai ba so kuke ku taimaka musu ba, wallahi kuma ba ran da za a samu sauƙin matsalolin nan. Ya gina kaza, ya gina kaza, kuna sa tsammanin cewa in ya tafi zai ci gaba da waiwaye ku don gina rayuwarku. In suna ya taso za a gan shi a cikin ku, in aure ya zo za a gan shi a cikin ku, in masalla jana'iza za a gan shi a cikin ku. A wasu guraren kuma zan ci gaba da yi. Duk wanda ke kan kujera, Allah ya sani tsakaninsa da shi. Ita maganar hali na rayuwa, kaga wannan ba ma a magana. Yanzu mai a Najeriya an kai lokacin da yanzu ko control bai da shi. Eh, yanzu to ba a bar mutane sun yi mai ba, sannan kuma ga matsatsi na rayuwa ana fama da shi. Mu da muke zaune a area Tudun Wada cikin garin nan, mu mun san situation ɗin da mutane, wallahi wani in ya zo da matsala ko baka da kuɗi, saboda yadda zaka gan shi, tunaninka zaka fara yanzu, wani ina zan ciyo. Duk wanda manufarsa ya ci gaba da cutar mutane ne da zalunta.